الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan ka, ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, ‘yan uwa, idan kun kalli waɗannan makata na bidiyoyi guda biyu, za ku ga wani abu da ya yi kama da abun mamaki, ko da dai ba mamaki. Waɗancan zikiri suke yi, amma a cikin wani ruwa gurɓatacce da shi shehun zawuyar kansa da yara sun zo sun yi kace-kace a cikin ruwa suna facal-facaltu, kuma zikiri ake. Yanzu wannan ya fi kama da wasan yara waɗanda ba su san inda yake masu ciwo ba, ko kuma ya yi kama da ambatan Allah wanda da shi zuciya take nutsuwa, wanda za a samu kusancin Allah da shi. An maida addinin Allah abun wasa, abin da za a yi shi yanda aka ga dama, sanda aka ga dama, a bisa kaifiyar da aka ga dama. Kilim na biyu, mata ne ga sunan dukkaninsu ko gele ba wacce ta lulluɓa jikinta, ko gele. Kowace ta fito da ƙirarta tana nunawa duniya ita ma yanzu bautar Allah take yi. Wanda ba musulmi ba in ya kalli wannan ya ce in dai tsafta ce ko in dai rashin tsafta ne na mace ta fita ta ci gaba da mu'amalar ta ba wata sutura ta musulunci, wannan tsarin bai saba da tsarin Kiristanci ko Yahudanci ba, baka da yanda zaka cire shi. To amma abin da ya sa ne wannan kilif ɗin, malaman ɗariƙa ma'abota ilimi waɗanda suke kallon abin da suke yi wani abu ne da zai kusanta su da Allah, taimakon addinin musulunci ne, kishin manzon Allah ne. Ina kuke irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa kun kasa cewa da 'yan uwanku komai? Wannan shehun da ya bayyana yake cewa shi ruhun lahi ne, shi Isa ne ruhun lahi a Tudun Faida da ke ƙasar Nijar. Duk waɗannan irin kilif-kilif ɗin in ka bi shafinsa ba abin da ake a wannan zawuyar in ba hauka ba. Babu wani zancen ilimi ko na sisi, babu wata karɓaɓɓiyar ibada wacce ake yi wacce za ka iya kallo ka ce neman yadda Allah ake da ita. Amma na yi saurare, na yi saurare, malaman ɗariƙa da na Nijar ɗin da na ƙasar nan da na duk Afirkan nan masu magana da Hausa, billahi azim har yanzu na kasa samun wani yayi condemning ɗin mutumin nan ko ya ce abin da yake yi ba daidai ba ne. Balma wani da na sami kilif ɗinsa, shi kawai abin da ya ce ya duba cikin al'amuransa wai babu wani abu da ya saɓawa addini, don haka akan gaskiya yake, akan daidai yake. Wannan kenan. Dole wannan abin ya baka mamaki. Malaman ɗariƙa, amanar addini, anya ku kuna nan sane da ita, ko kuma tsabar ɓangaranci ku 'yan ɗariƙa ne wannan kawai ya hana ku ku gane kowane irin kuskure inda daga cikin ku yake? Gaskiya ku ji tsoron Allah, ku gaya mabiyan ku gaskiya. Tsakani da Allah ba ku bi addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantarwa, tunda duk shiriri ta inda daga wajen ku take, kawai kun yarda a ci gaba da yi. Wani ya fito ya ce da Annabi raƙumi, kun ce wannan ba matsala ba ne, Malam Lau ne yake da matsala shi kadai. Wani ya ce hankaka, wannan ba matsala ba ne, Malam Lau ne yake da matsala shi kadai. Ina za a da irin wannan tsari? Wace duniyar za ta iya karɓar wannan tsari naku? Kun manta da hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Kun manta da hadisin kullu bid'atin dalala? Kun manta da hadisin am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah? Duk wani nasi da yake nuna a bar addini yanda Annabi Muhammad ya karanta da shi, kun goge shi daga cikin addinin ku. Yanzu kowane mutum zai iya ƙirƙirar sabon abu wanda ya ga dama. Fil yau ɗin nan aka ƙirƙira abin, ku goya ma baya ai ta yi. In an yi magana ku ce biɗa da mai kyau da mara kyau. To wai har yanzu na kasa gane wacce ce biɗa mara kyau ne, wacce ce biɗa mara kyau. Ana fama da maulidi, kun ƙi ku bari. An dawo takutaha, kun ƙi ku bari. Kuma yanzu an ƙirƙiro wani abin sabo filwashi, yamu rasul, yinin annabi. Kowane yini ne ba na annabi ba? Daman ku kuna da wata rana wacce ba ta annabi ba, sai yanzu kuka samo wa annabi ranarsa. Sauran ranakun ku duk abin da kuke yi babu na annabi a ciki, sai yau kuka sawo annabi ranarsa. Ba ku kanku adalci wallahi. Wai ina za a samu wani dattijo ƙwaya ɗaya a cikin yan ɗariƙa wanda zai rinka cewa abu kaza da abu kaza ba addini ba ne? Ina yake? Waye? Duk shiriritar da mutum ya ƙirƙira, in dai a ɗariƙa yake yin ta, kawai za ku karɓe shi ku ringume. Ɗanku ne, naku ne, ba zai laifi ba, ko me ya faɗa daidai ne. Amma wani bai faɗi laifin ba ma kuna bin sawunsa, kuna cin sabularsa, sai kun ɗora masa laifi dole. Ban san inda wannan son zuciya zai kai ku ba. Ina magana da malaman ɗariƙa masu hankali. Ya kamata harkar nan taka ku gyara ta. Ba cewa nake ku daina ɗariƙan ba, amma ya kamata a samu wani dattijan arziki wanda in an aikata abin da bashi da asali a addini zai ce wannan fa ba daidai ba ne ba. Rawa da kiɗa, 'yan mata al'aura a bayyane, duka wannan kuma addini ne, kuma ba dattijan da ya fito ya magana. Dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah. Wannan mahadi din na Nijar ya kamata ku zaunar da shi, dan na gane jahili ne typical. Ko zama yana yi wa mabiya bayani, zurutu kawai zaka ji, ba aya ba hadisi, babu wani misali ma daga cikin littattafan magabata. Ku zaunar da mutumin nan, ku nuna masa zai lalata muku ɗariƙa, domin duk abin da yake ɗabbaƙawa kai tsaye ɗariƙa yake dangantawa. Allah muna roƙonka ka shirye da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.